Rahman, Pomogi mnje ya Rahman, uspokoj moju dušu, napolni moje srce nauči me Kur'an. Rahman, ya Rahman, saa'idni ya Rahman.
Yasin, al-Yasin da fatha ga hamza. Kuma suna waslin watan alifin nan aka ce salamun alal Yasin. Salamun alal Yasin. Don haka aka ce muradi dai ana nufin Iliyasu alaihi salam. Annabi Iliyasu, ka gan shi da karatu Iliyasin, al-Yasin duka. Saboda haka salamun alaihi wa qa'at taslimu alaihi. Gaisuwan nan ta tabbata gare shi. Abinda yasa ake da saɓani da il'irabi wajen karanta shi, saboda suna ne ba ajami. Suka ce suna ne ba ajami. Larabawa na il'irabi a sunaye na ajamawa, sai ka ji suna karanta su da karatu daban-daban. Wancan ya karanta daban saboda ba yaren shi ba ne, wancan ya karanta daban saboda ba yaren shi ba ne, wancan ya karanta daban saboda ba yaren shi ba ne. Don haka sai ai ta samun canje-canje ga sunaye wanda suke na ajamawa. Don haka Ibnu Jinni yake cewa irin wannan matsala, yake cewa al-arabu tatala'abu bil asma'il ajamiyya. Ibnu Jinni babban malamin lugha ne, yake cewa Larabawa zaka isko suna wargi da sunaye na ajamawa. Zaka ga wancan ya karanta daban, wancan ya karanta daban, wancan ya karanta daban. Yace tala'uban, wargi kan sosai. Saboda haka abin da ya kawo haka, saboda zaman sunan ba ajame. Don haka Ilyas, Ilyasin da kuma Yasin, ya ce shay'un wahidun, duk abu ɗaya ne. Don haka to in an ɗauka salamun ala ali Yasin, don akwai ƙira'ar salamun ala ali Yasin. To yan karanta kenan amincin Allah ya tabbata ga jama'a ahalin gidan Yasin. Yasin kenan kowane annabi an ce salamun ala Nuhin fil alamin, salamun ala Ibrahim, salamun ala Musa wa Harun, amma shi an ce salamun ala ali Yasin, iyalan gidan shi aka yi wa gaisuwar, iyalan gidan shi aka yi wa gaisuwar. Aka ce to in an yi sallama da wannan addu'a ta aminci ga iyalan gidan shi, shi ma ya shiga ciki, shi ma ya shiga ciki. Don haka Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sanya shi a cikin, an ce ala Yasin, to shi ma yana ciki, a ahli dinihi da kuma ahli mazhabihi, duka ya sallama gare su, shi ma ya shiga ciki. Kaman misalin shi, sai malamai suka ce ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allahumma salli ala ali Abi Aufa, Allahumma salli ala ali Abi Aufa. Ali Abi Aufa aka gayar, to ai shi Abi Aufa din yana cikin alu din. Don haka yanzu watan addu'ar da aka yi mishi shi ma ta shigar da shi. Kuma a cikin Alƙur'ani ma akwai misali irin shi, adkhilu ala fir'auna ashadda al'azab, ku shigar da mutanen Fir'auna waɗanda suke akan irin kafircin shi. Sai aka ce to ai cewa ala fir'auna ba a batse shi ba, inda duk aka ce ala fir'auna shi ma yana cikin wannan azabar, ala fir'auna yana cikin wannan azabar. Don haka wannan gaisuwa ta ali Yasin, watan shi Ilyas ko Yasin din yana cikin wannan gaisuwa.
وإن لوطا لمن المرسلين إذ نجيناه وأهله أجمعين إلا عجوزا في الغابرين ثم دمرنا الآخرين. وإنكم لتمرون عليهم مصبحين وبالليل أفلا تعقلون.
Shehu radiyallahu anhu ya kawo a ƙarshen wannan kissa ta Annabi Iliyasu alaihi salamu, ya ce huwa hayyun ila yawmina hadha. Daga abin da malaman tafsiri ke cewa Annabi Iliyasu yana raye har ya zuwa Yanzu maganar nan da ake yi, Annabi Ilyasu yana raye kamar yadda Hadiru yake raye. Asalinsa lokacin da ya yi mutanensa gargaɗi suka ƙaryata shi, domin akwai wani basarake wanda matarsa ita ke da iko a kan shi. Basarake ne, amma matar shi sai da take so haka za a yi. To akwai wani mutum yana da wata makekiyar gona wadda babu irinta, babu irinta. To sai ta so wannan gonar. To yana daga al'adarsu, su duk wanda ya zagi sarki to hukuncin shi kisa ne, duk wanda ya zagi sarki. To tana son wannan gonar, sai aka yi dubara, sai aka shirya, aka ce wannan mai gonar ya zagi sarki, sai kai aka tafi da shi aka yanke mai hukuncin kisa. Shikenan sai ta mallake gonar. To wannan ne Annabi Iliyasu alaihi salatu wassalamu, kuma ta samo shaidu na ƙarya cewa lallai wannan mutum ya zagi sarki mai gonan nan. To sai aka zartar mishi da hukuncin kisa. Daga ƙarshe aka ƙwace gonar tashi. To shine Annabi Iliyasu alaihi salatu wassalamu ya taho yana musu wa'azi, yana gargaɗi, ya ce Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi fushi, Allah ya yi fushi da wannan mugu aiki naku, Allah ya yi fushi, inna Allah ghadiba lima fa'altum liwalihi, Allah ta'ala ya yi fushi da abin da kuka aikata ga waliyinsa. Don haka sai waɗannan masu shaida zurɗin nan sai suka je suka watan kai ƙara. To sai aka yi shirin za a ɗauki mataki akan Annabi Iliyasu, saboda yana muƙawama, yana ƙalubalanta abin da gwamnati da hukuma ke yi na zalunci da kama karya. Wannan ne sai yasa Annabi Iliyasu watan alaihi salamu watan sai ya fita. Da ya fita watan sai ya gudu, ya yi hijira. To a lokacin ne wannan abin da ya faru ya faru, wannan kisa da aka kawo duka. Sai ya zauna shekara 7 a cikin kogo, ya ɓoye shekara 7 a cikin kogo. To a lokacin ne daga baya ya fito, sannan Allah Tabaraka wa ta'ala kuma ya sake ya aiko shi a wajensu. To shine abin da ya faru ya faru kamar yadda wannan kissa a cikin Safati ta kawo gajera. Wa inna Lutan, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa inna Lutan, sani dai Annabi Lutu laminal mursalin, yana daga cikin manzannin Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi kuma Annabi Lutu yana daga cikin mutanen Annabi Ibrahim alaihi salam, yana daga cikin mutanen Annabi Ibrahim alaihi salam. Idh najjaynahu wa ahlihi ajma'in. Allah Tabaraka wa ta'ala ce ka tuna, ku ambata lokacin da muka tseratar da Annabi Lutu alaihi salamu wa ahlahu da kuma iyalansa ajma'in, baki ɗayansu muka tseratar da su, illa ajuzan fil gabiri, sai tsohuwan nan ita kadai, matarsa kenan, fil gabirina, ita kam tana cikin wanzazzu a cikin azaba, ita kam mun batta. Abinda duk ya sami mutanen Annabi Lutu alaihi salamu ya same ta. Menene aikin su? Na farko dai kafirci, ƙaryata manzon Allah shine Annabi Lutu alaihi salamu, sannan da mummunan aiki na zakewa maza. To wannan shine mummunan ayyukan su, kafirci, ƙaryata manzannin Allah, domin wanda ya ƙaryata manzo ɗaya duk ya ƙaryata manzannin Allah gaba ɗaya. Don haka sai a ce sun ƙaryata manzannin Allah gaba ke ɗaya. To shine watan Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa inna Lutan laminal mursalin idh najjaynahu wa ahlihi ajma'in illa ajuzan fil gabirin thumma dammarna al akharin. Allah ta'ala ce sannan muka halakar da sauran duk mutanensa gabaki ɗaya, in ba ahalin gidansa ba ko ahalin gidan nasa, banda matarsa. Wa innakum latamurruna alaihim musbihin. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa innakum, haqiqa ku, latamurruna alaihim, kuna shudewa gare su. Ana magana da mutanen Makka. Ku mutanen Makka da ake muku wannan wa'azi, latamurruna, kuna shudewa, alaihim, watan akan alƙaryan nan ta mutanen Annabi Lutu, in za ku tafi ƙasar Sham. Duk wanda ke Hijaz in zai tafi ƙasar Sham sai ya bi ta ƙura ƙaumi Lutu, alƙaryun mutanen Annabi Lutu, Sadum da sauransu, sai sun bi nan gurin. Allah Tabaraka wa ta'ala yana bayani a wannan aya mai girma cewa gidaddajin mutanen Annabi Lut da kuma kufai na garinsu, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko mala'ika ya jirkicin masa, jirkicin masa sai da aka ɓaɓɓako garin tun daga ƙasa, aka ɗago, Sai da ya zamo duk halittar sama tana jin ƙarar tsaki, tsaki na garin, saboda da aka ɗago garin sai da ya kusa da sama sosai, dab da sama. Sannan sai aka kifo da su gaba ke da. Sannan aka yi musu ruwan wuta da ruwan duwar watsi, watan na azaba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya halakar da su gaba ke ɗaya. To shine yake cewa mutanen Makka idan za su yi tafiya ba su ganin gidaddaji da garuruwan mutanen Annabi Lutu alaihi salamu, ga sunan watan wasu sun zama kufai, amma ba su ɓace ba gabaki ɗaya, ba su ɓace ba. Duk mutanen Hijaz gabaki ɗaya a cikin tafiyarsu zuwa Sham za su ga waɗannan abubuwa da yawa, za su gansu a tafiye-tafiyensu gabaki ɗaya. Duk abin da ya sa Allah ta'ala ya wanzar da waɗannan don ya zama wa'azi. Menene nan ga alama wannan garin mutane sun taɓa zama? Menene? Ai wasu ne suka kafirce, suka yi sabon Allah, aka halakar da su. Kaga duk wanda ya gani zai zama wa'azi gare shi. Don haka wa'aztawar da ke ciki ne yasa Allah ta'ala ce wa innakum, haƙiƙa ku kafiran Makka, latamurruna alaihim, kuna shuɗewa akan mutanen Annabi Lutu, musbihin, wani lokaci da asubahi za ku zo wannan garin, wa bil laili afala taqilun, wani lokaci kuma da daddare za ku zo. Aka ce ma'anarsa wani lokaci in za ku tafi, saboda suna tafiya da sassafe kafin ma asuba ta yi, to kuma ƙura ƙaumi Lutin ba su da nisa da mutanen Makka. Don haka wajen tafiya ko da za su zo garin Annabi Lutu, su mutanen Makka in za su Sham, to ko da za su zo daidai asuba ne, in za su dawo kuma daidai da daddare za su dawo nan gurin. To shine Allah ta'ala ke ambato lokacin tafiyar ku za ku wuce garin da safe, lokacin dawowar ku za ku wuto garin da daddare. Shine wa innakum latamurruna alaihim musbihin wa bil laili afala taqilun. Wani wuri Allah Tabaraka wa ta'ala yana ambaton wannan abin da ya samu ko kuma gargaɗi da ake mutanen Makka akan ƙura ƙaumi Lutin, yana ambaton shi wani wuri domin kada ku aikata abin da suka aikata na kafirci da sabon Allah, balle abin da ya same su na azaba ya same ku. To don haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambaci waɗannan abubuwa da yawa, kamar da yake cewa afalam yasiru fil ardi fayanzuru kaifa kana aqibatu alladhina min qablihim dammara Allahu alaihim walil kafirina amsaluha, walil kafirina amsaluha. Allah ta'ala ya halakar da waɗannan kafirai. Ba za ku yi tafiya a bayan ƙasa ba ku gaya ƙarshen waɗannan kafirai ya kasance, waɗanda suka yi kafirci kafin ku. Allah ta'ala ya halakar da su. Kuma wani wuri kuma Allah Tabaraka wa ta'ala yana bayani wa innaha labi sabilin muqim. Ai alƙaryar mutanen Annabi Lutu tana nan a babban hanya, kuma permanent hanya wadda ba a sau bai ɗaukewa. Duk wanda zai taso daga Hijaz zai tafi Sham, dole sai ya bi ta wannan hanyar, kuma akan hanyar alƙaryar mutanen Annabi Lutu take. Don haka yake cewa innaha labi sabilin muqim. Wani ya ce wa innaha labi imamin mubin, tana akan babban hanya, ma'ana babban hanya highway, babban hanya wadda ta haɗa garuruwa da yawa wadda ake bi. To inda ƙura ƙaumi Lutin suke suna akan babban hanya, ko kuma a labi sabilin muqim, hanya ce famanan wadda ma sawu baya ɗaukewa, sawu bai ɗaukewa. Don haka Allah Tabaraka wa ta'ala yake ambaton wannan gargaɗi ga mutanen Makka saboda kar su yi abin da mutanen Annabi Lutu suka aikata, balle a yi musu hukuncin da aka yi mutanen Annabi Lutu.
وإن يونس لمن المرسلين إذ أبق إلى الفلك المشحون فساهم فكان من المدحضين فالتقمه الحوت وهو مليم فلولا أنه كان من المسبحين للبث في بطنه إلى يوم يبعثون.
An ƙare bayani akan ƙissar annabi Lutu alaihi salam, wanda ita ce ƙissa ta biyar a cikin wannan sura. Kaga ƙissar annabi Nuhu alaihi salam ta farko, da ƙissar Annabi Ibrahim, da ƙissar Annabi Musa da Haruna na uku, sannan ƙissar annabi Ilyasu ta huɗu, ƙissar annabi Lutu ta biyar, sannan ƙissar annabi Yunus alaihi salamu ita ce ta shida, ta ƙarshe a ƙissoshin wannan sura. Kamar yadda Abu Hayyan al-Andalusi rahimahullahu ta'ala a cikin al-Bahrul Muhit ya kawo cewa ana riwaya cewa an ba annabi Yunus alaihi salamu annabta yana da shekara 28. A waje a daidai faɗin Allah, wa inna Yunusa, sani dai annabi Yunusa, laminal mursalin, haƙiƙa shi ma yana daga cikin manzannin Allah. An ba shi annabta yana da shekara 27, a wani zamani ne na watan muluku tawa'if daga Fursawa. Shine Yunus ibn Matta alaihi salamu. Wannan aka ce Ibn Matta, shin sunan baban shi ne ko sunan mahaifiyar shi ne? Akwai saɓani. Wasu suka ce sunan mahaifiyar shi ne Matta, wasu suka ce sunan baban shi ne Matta. Yunus ibn Matta, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa la tufaddiluni ala Yunus ibn Matta, kada ku fifita ni akan Yunus dan Matta. To shi Yunus din tun daga sunan shi ma ana cewa Yunusu ko Yunasu ko Yunisu, duk an karanta bi taslisin nuni da taslisin nan nuni, Yunusu, Yunasu ko kuma Yunisu. Alaihi salamu. An ce lokaci ya ko? Saboda haka za mu dakata a nan. Gobe insha Allah in mun zo sai mu tashi farkon wannan kissa ta annabi Yunus alaihi salamu. Allah ya muna muwafaqa.
Alhamdulillah, Allah ya saka wa shehi da alkhairi, Allah ya ƙara lafiya, ya ƙara kusanci ga shugaba Sayyidina Maulana Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Kamin gabatar da sakuna, muna yi wa Alhaji Ahmad Jariri, ɗaya daga cikin iyayenmu a wannan ɗariƙa ta Maulan Mushu Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu. Haka kuma kwamitin wannan masallaci na sanar da cewa yau za su fara sallar tahajjud insha Allah ƙarfe 12:30 na wannan dare. Allah ya ba mu ikon yin wannan ibada. Wasu bayan Allah sun aiko da sadakoki, ta mata ta aiko da sadakar ₦2,000, tana neman malaye ma mijinta addu'a, Allah ya ji kanshi da rahama. Haka wata mata ta aiko da sadakar ₦200, ita ma tana bara addu'a ga malam. Haka wata mata ta aiko da Alkur'ani, ita ma tana neman malaye mata addu'a ga iyayenta baki ɗaya. Haka wannan mata ta aiko da takarda, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Don Allah malam, ga wannan Qur'ani nan a ba wani bawan Allah ya karatun shi. Don Allah malam, ina neman addu'ar ku da kuma addu'ar musulmi baki ɗaya. Allah ya rufa mini asiri kuma Allah ya cika mini burina. Wayannan su ne sakunan da muke ciki. Afwan, akwai wani bawa Allah shi ma ya aiko da sadakar ₦500, yana neman addu'a ga malam. Wayannan su ne sakunan, insha Allah.
Alhamdulillah, muna fatan Allah ya muna muwafaka da abin da muka ji, kuma Allah ya karɓi addu'o'i bayan Allah da suke da bukatu daban-daban. Allah ka sani, Allah ka sani, kai ne masanin ɓoye da bayyana. Allah ka biya bukatun su na alkhairi. Abinda suke fata na alkhairi a wajen ka ya Ubangiji, Allah ka ba su. Abinda suke khaufi na sharri kuma Allah ya tunkuɗe musu, Allah ya tunkuɗe mana gabaki da. Wadda take neman addu'a na gafara da rahma ga mijinta, Ubangiji Allah ya gafarta masa, ya masa rahama. Alfarma annabi sallallahu alaihi wasallam da sauran magabatan mu gabaki da, alfarma sayyidina maulana rasulullah sallallahu alaihi wasallam da dai bukatu daban-daban. Za mu ba shugaba mai girma a Sayyid Alhaji Ahmad Jariri sai ya rufe mana wannan zama da addu'a. Karmakumullah, bismillah.
بسم الله الرحمن
Amin. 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 Amin.
آمين يا رب العالمين.
أكرمك الله، أكرمك الله، الحمد لله، يا همة، الحمد لله.
قرآن، واسق حياتي قرآن. رحمن يا رحمن، ساعدني يا رحمن، يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق